Mata biyu ne suka rage cikin masu neman kujerar shugaban Najeriya a zaɓen 2027, yayin da wasu ke neman kujerar mataimakan shugaban ƙasa. 'Yan takarar sun fito ne daga fannoni daban-daban da suka haɗa da siyasa, kiwon lafiya, ayyukan jin ƙai, nishaɗi da kuma kasuwanci. Daga cikin 'yan takarar akwai wacce aka tsayar bayan an cimma yarjejeniya da sauran 'yan takara domin ƙarfafawa mata gwiwa. Yayin da Najeriya ke shirin gudanar da babban zaɓen 2027, wasu mata kaɗan amma masu tasiri sun fito domin neman damar taka muhimmiyar rawa a matakin siyasar ƙasa mafi girma. Matan sun fito ne daga fannoni daban-daban, ciki har da ƙoƙarin haɗa kan jama'a a matakin ƙananan hukumomi, gudanar da jam'iyyu, kiwon lafiyar jama'a, ayyukan jin ƙai, harkar nishaɗi da kuma kasuwanci. Sai dai bayyanar matan a wannan takara ta sake nuna yadda mata ke ƙara neman dama a matakin siyasa mafi girma a Najeriya. Duk da cewa sauya Anita Nzugwuechukwu da jam'iyyar YPP ta yi, wannan ya sa ta sa mata biyu kacal suka rage cikin masu neman kujerar shugaban ƙasa bisa sabon ci gaban da aka samu. Matan da ake gani suna cikin neman kujerar a zaɓen 2027 sun haɗa da Ada Elizabeth Frederick Okwori ta NDP, Esther Nkem Okereke ta NRM, Hajja Bintu Konto ta LP da Ofodile Peace Egobia ta APP. Okwori da Okereke su ne masu neman kujerar shugaban ƙasa, yayin da Konto da Egobia ke takarar mataimakan shugaban ƙasa. Haka kuma, Ndidi Patience an zaɓe ta a matsayin abokiyar takarar sabon ɗan takarar shugaban ƙasa da ya maye gurbin Nzugwuechukwu a jam'iyyar YPP. Yadda jam'iyyun suka tsayar da mata takara. Tun farko, Nzugwuechukwu ta kafa tarihi bayan jam'iyyar YPP ta amince da ita ba tare da hamayya ba a matsayin mace ta farko da za ta wakilci jam'iyyar a takarar shugaban ƙasa. An yi hakan ne a babban taron jam'iyyar da aka gudanar a Abuja a ranar 30 ga watan Mayun 2026. Sai dai daga baya jam'iyyar ta maye gurbinta da Peter Agada a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Ada Okwori, wadda ita ce shugabar jam'iyyar NDP ta ƙasa, ta sami tikitin takarar shugaban ƙasa ne bayan wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin sassan jam'iyyar daga sassa daban-daban na ƙasar. Okwori 'yar ƙabilar Idoma ce daga jihar Benue, wadda ta daɗe tana harkar siyasa, inda ta taɓa kasancewa 'yar jam'iyyar PDP tare da gudanar da ayyukan haɗa kan jama'a a matakin ƙasa. Ta kafa tarihin Ward to Ward, wadda ke ƙarfafa mutane su shiga harkokin siyasa tun daga matakin al'umma. Saƙon siyasarta ya fi mayar da hankali kan ƙara shigar da jama'a cikin siyasa daga tushe. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.